Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalam ya shek.
Ya alaga ta mana, ina wuni?
Ya gida, ya aiki?
Wallahi alhamdulillah.
Ya hanya kuma?
Wallahi alhamdulillah. Da ka kira wani.
Eh, wallahi na ga lokaci yayi ban ganka ba, ce to.
Eh, da yake ina kan hanya ne kuma wayan saura kaɗan ta ɗauke.
Caji. Eh, tabbas.
Sai na sata a caji a mota.
Eh, tabbas.
So rason take ina kan hanya ne, amma ba komai. Rason maganan da muka fara da kai ɗazu.
Eh, amma ya kamata dama na ce za mu dan kafa wasu 'yan abubuwa tun da abun maganan addini za mu yi. Yawwa, dole ne kasance kana da dan wasu dan sharuɗa ko dan doka da zaka dan samu neman samu saboda abin mu fahimci juna mai kyau.
To, ni dai abin da nake gani almuhim na farko shine mu nufa Allah da aikin.
Eh, amma dole saboda kar mu wahalar da juna, dama dole a dan sabon zai tare mu, mutum ya fita nan ya fita nan ɗin nan, mu tsaya kan topic ɗaya din.
To.
Yawwa, ni ina da kamar sharaɗi biyu, sai in ji naka sai mu ɗaya mu ɗore.
Me
Na farko shine ka yarda da hadisan da na karanta ka ji su jiya?
Ina yadda da su, ai bana musu.
Yawwa, to ɗaya kenan, yawwa, to ɗaya kenan. Sharaɗi na biyu shine ka san mu musulmai dole akan tsari muke aka gina mun nan musu addini namu. Farkon abin da muke kafa hujjar shi Qur'ani. In ba a sami abu a Qur'ani ba, sai mu je ga hadisi. In mu samu a hadisi ba, babu a Qur'ani babu hadisi, sai mu je ga maganganun malamai za su istinbadi su fitar mana da shi. To inda har mun sami abu a Qur'ani, to ba mu neman wani hadisi da garaje, yadda in an karya ta sai akan wanda abin da ya da daure masa gindi. Amma kuma hadisi ba ta rushe ayan Qur'ani ba in hadisi ingantacce ne. Yawa, to bayan hadisi kuma maganin malami ba za ta rushe hadisi ba kuma in hadisi ta inganta. Maganan wani malami ba za ta rusa hadisi ba. Ya kasance sharadin shine tunda hadisi na Allah ya sa ka yadda mun ittifaki da kai hadisan na ingantattu ne, to kaga dole ba abin da zai rushe wayannan maganan manzon Allah ɗin nan gaba ɗaya, sai dai hadisi dan uwanta ingantacce wanda ya zo ya naskun wannan hadisi din. Amma ga maganan malami ƙarshe dai kaga ba wanda muke mutunta wannan al'umma dai Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Shi Abubakar yanzu maganarsa wallahi ba za mu karana da na manzon Allah ba. Inda akwai maganar manzon Allah, ba mu buƙatar na Abubakar. Ka fahimta? Dole ne yanzu dole za ka kawo min hadisi wanda ya shafe wannan hadisin kafin ka kawo min maganganun malamai a ƙarƙashin ta, tunda hadisi na kawo ingantacce, kaga bani buƙatar maganan malamai, ina buƙata ne a rusa wannan hadisin tukuna. In ka yadda da ta dama, to magana mun zama ɗaya kenan. Baka yadda da ita ban, to dole kawo wani hadisi, ba da maganganun malamai za a rusa mun ingantaccen hadisi ba. Wannan shine sharaɗin kawai.
So abin da ke faruwa, dukkan kowace matsala, hatta Qur'ani, abin da malamai suke kallo abu biyu ne. Abu na farko al-isbatu, summa al-istidlalu. Idan an ce al-isbatu shine abu ya tabbata, kaga da ni da kai ba mu da wato tantama wajen tabbatuwar littafin Allah.
Eh, tabbas.
Haka idan sunnar Annabi ta inganta, ba mu da tantama akan wannan.
Eh, duk mun Eh, tabbas.
To abu na biyu shine al-istidlalu, kafa wajhu dilala din. Saboda suna da ka'ida ta walaysa kullu dalilin yakunu al-istidlalu bihi sahihan. Ba dukkan hujja bace kuma dan an kafa ta an ja aya ko Qur'ani kuma ake karɓar ta a matsayin hujja. In ba haka ba, yanzu da wani ɗan Kala Kato ya zo ya ce maka fa bi ayyi hadisi, ya haƙuri akan
Network naka na ɗan daddaukewa.
Network yana daukewa.
Network naka na ɗan daddaukewa fa, na yankewa.
Eh, ni ina jin ka.
Yawwa, ya na ga raunin network na wani aka network ɗin ne ba da ɗan matsala.
In ba haka ba ko da ɗan Kala Kato ya ce fa bi ayyi hadisin ba da yu'minuna. Kaga ya Akramaka Allah, ya haƙuri.
Kala Kato daban, Kala Kato sun ba da bambanci. Da bambanci.
A ina ganin yana cikin adab na magana sanda kake magana na saurare ka.
Ka yi shiru, haka ne, haka ne.
So sai ina magana sai ka saurare ni.
Sai ka sauka, haka ne. Na yadda.
A babin ina faka magana cewa abu biyu: al-isbatu summa al-istidlalu. Idan sunna ta tabbata ko dalili a littafin Allah, ba ja ta fuskar tabbatuwarsa. Na biyu wajen dilala.
Saboda ba duk dalili ba ne ko ya tabbata Allah ya ce, Annabi ya ce, sanda kai kake ƙoƙarin kafa hujja da shi, waje dilala din ya zama karɓaɓɓiya. Shine sai na bada misali, sai na ce yanzu kai kana ahlus sunna, amma dan Kala Kato ba zai zo ya ja maka fa bi ayyi hadisin ba da yu'minuna baka sallama, tare da kuma Qur'ani ya ja. Dan Shi'a ba zai zo ya kafa maka hujja akan Shi'anci bai ce maka Allah ya ce.
Mu tafi dogon mu bata lokaci.
Akara makallahu, ina ganin Akara makallahu, barka ji. Ya haƙuri, akara makallahu, mu girmama juna.
Eh, da ka tashi.
Sanda kake magana.
Akwai fa ka'ida fa. A na ga ka abin ne yayi yawa.
Ka gane? Ai na ba-
Surutun nan ya kamata mu take ta abin ne. Mu yi magana akan maudu'in mu mana, ya dace. Duk wannan tafiya sururu nan ba zai amfani ba. Magana akan wannan shine kawai zamu yi akan maudu'in mu, mu tafi kawai. Ka ba wani da halakar mu kawo maganganu gefe gefe.
To, maganar da na faɗa zan sake maimaitawa. Ce wanda na yi haƙƙi da wasu ke cewa idan na Allah ne, shi Allah yana yafewa, idan kuma na bayi ne, to Allah ba zai yafe ba har sai idan bayin sun yafe sannan zai yafe. Wannan maganan shine na ce ina da ja a kanta. Ka lura? Hadisan duk da ka ina zuwa.
Kace Annabi bai faɗa ba, Allah bai faɗa ba.
Ka gane? Hadisan duk, ina zuwa, kai haƙuri.
Ka yadda ka ce Allah bai faɗa ba.
Ka yanzu akara makallahu, akara makalla, ina ganin farko da nace ina mutunta ka dan shekarunka.
Wallahi na ji daɗi.
So ya kamata a ce magana za mu yi ta mutunta juna.
Na ji daɗin hakan da kan Ni ma sai na ji mutuncin ka, girman ka a raina.
Ka gane? Saboda abu biyu ne. Ko ana girmama ka saboda abin da Allah ya baka na ilimi, idan shekarunka bai kai ba, lokacin da mutane suke girmama ka kana kai kuma ka girmama shekarunsu.
Eh, tabbas, sosai ma sosai.
Ka lura? So abin da na ɗauka shine za mu tattaunawa ta mutunta juna ne da kai, tunda gaskiya ake nema.
Wallahi gaskiya muke ne wallahi.
Ka gane?
Mutuntawa shi yasa mai
So inda ka saurari karatu na da na yi.
Na saurara ɗazun ma, yadda na sake saurara ma ɗazu.
Na ai wannan karatun na farko ne, na biyun da na yi mai minti 30 da wajen 9.
Wanda ka riƙe littafi a hannunka.
Yau sai na ce to wannan kalmar na cewa wannan maganar banza ce, na janye ta.
Ne, amma hadisi batun cewa Allah bai faɗa ba, manzo Allah bai faɗa ba, janye shi.
Ka gane? Na ce amma maganar cewa Allah ba zai yafe ba, na ce wannan maganar ina da ja a kanta.
manzo Allah. Eh, dole kaga hadisi za ka kenan.
Ka gane? Yau to yanzu shine ɗazu da muka fara magana, tunda ka ce magana ake ta hadisi, a cikin Riyadu Salihina na kawo maganan hadisin wanda ya kashe mutum 100. Haka ne?
Na ce maka daban ne, ya bambanta. Ba maganar da kake kai.
Yau,
Ya bambanta, kar ka kawo shi.
To, Me yasa?
Ya bambanta, bar shi a gefe.
To me yasa kace a bashi a gefe? Ba hadisi bane?
Ai hadisi ne, mu dawo kan namu.
Kai yanzu da kake cewa ban yadda da hadisai ba, na ƙaryata hadisin Annabi.
Mu dawo kan namu wancan.
Kai yanzu da na kawo hadisi kace a bar hadisin a gefe yanzu.
Na yadda, ai a kiyasin ma alfarik ne shi yasa.
Me yasa kace qiyasal ma alfarik?
Aiwa, hukuncin su ya bambanta ya
Bai bambanta ba. Ibnu Kasir ƙarƙashin wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan da ya kawo wannan matsalar tsakanin malaman da suka yi saɓani, in mutum ya kashe mumini da gangan akwai tuba ko babu.
Ya salam.
Daga ƙarshe ya kawo wannan matsalar ya buga misali da ita. Ya ce in a wata al'umma da ta gabata wani zai kashe mutum 100, Allah ya gafarta mai.
Ya
Sai ya ce to min babi aula a cikin al'ummar Annabi in an samu ta samu sama da wannan abin da ya gabace ta. Kaga da kiyasun nema alfarik, Ibnu Kasir ba zai kawo ya buga misali da ita ba. Al-Imam al-Baghawi ta zuwa ta haƙuri. Al-Imam al-Baghawi a cikin Ma'alimut Tanzil nashi da kuma shi kansa Ibnu Kasir ƙarƙashin qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, suna sake kawo hadisin su sake buga misali da shi. A'a, yanzu to shikenan, shi wannan hadisin yanzu tun da ka ce daban ne, mu yadda da shi ko kan mu yadda da shi?
Eh?
Mu yadda da shi ko kan mu yadda da shi?
Wanne?
Wannan hadisin wanda ya kashe mutum 100 kuma aka ce an gafarta mai.
Yawa, wannan kisa ne.
Eh?
Wannan dukiya ne.
A okay, a cikin kulliyatul khamsa guda biyar ɗazu da na faɗa, addini shine farko, na biyu rai, na uku dukiya. Idan da dukiya da rai suka ci karo, wanne ake gabatarwa?
Dukiya da rai?
Eh.
Ai rai ake gabatarwa, amma
Yawa, me yasa ake gabatar da rai? Ya haƙuri. Me yasa ake gabatar da rai?
Saboda ita ake samun ma dukiya.
In saboda tafi ita ce a gaba.
Shi ne ita ne.
Yawa, to idan za a kashe rai 100 a yafe, Min babu aula abin da ke ƙasa da ran shi ne dukiya.
Dakata, in ce wancan ma hadisi ne, manzo Allah ya ce ya an yafi.
A'a, ni dai
Saurara, ai ka dan bani dama mana ni ma. Baka bani dama ba.
To, na baka dama.
Yawa, wancan wannan hadisi ai hadisi ne, ko ba hadisi nan mutane tara ne ko mutane 99 ya ci ɗin nan, ko ba hadisi bane?
Shi.
Ai ba zamanin manzo Allah bane, ai zamanin mu bane aka yi, zamanin gaba da manzo Allah, manzo Allah ba ne zama hadisi. Ko manzon Allah ya zo sake cewa duk wanda ya ci dukiyan wani ya nemi ya yafe masa kafin ya bar duniya. Dan Allah, kana ganin akwai tanakut ko yaya a magana wani hadisi sai ingantattu ne?
Da haka to shine mu Koma me ka'idar ahlus sunna wajen idan mutum ya mutu ya yi haƙuri.
Akwai tanakut a hadisan ko ba? Maka ɗaya ne.
A'a, ya haƙuri.
Ɗaya ne.
Babu tanakudi. Kaga yanzu abin da ka lizinta min na cewa na ƙaryata hadisi, yanzu da ka kawo ka ce wai saboda abin da ya gabace mu ne, shi annabi da ya kawo labarin dama ya ba da labarin dan abin ya shafe mu ne, ko ya kawo labarin abin bai shafe mu ba?
In ce Dakata dan Allah dan Ba ka saurara na ba.
To, na tsaya. To.
Abin da yasa ni kan ce ai mutane su gabace mu ne, ai ba wai mu ne mu ai ya manufa shi ma ai hadisi ne kenan daga wurin manzon Allah ne, haka ne? Kamar yadda wannan shi ma yake hadisi a wurin manzon Allah. Ka fahimci manufa na? To ya za manzon Allah ya ce an yafi a ci, amma ya sake faɗan a nan ba yafi ba? Kaga akwai bambanci.
Babu bambanci.
Wallahi, wallahi.
Da haka ji, ka san abin da yasa na ce babu bambanci?
Wallahi akwai bambanci.
Da to ai yanzu kaga kenan hadisan na annabi, in mun ɗauki maganar ka, maimakon aiki sai dai mu yadda da wani, mu ki yadda da wani.
A'a, wala duka su hadisi.
To idan mun yadda, ka yadda cewa yanzu wannan mutumin da ya kashe mutum To yanzu Yanzu a cikin
Dole mu yadda da su. Karka hada su, karka hada su. Asad Sunna, kaga Sheikh Asadus Sunnah, ni na mutunta ka yadda ka mutunta ni, wallahi ina mutunta ka.
To shi ne, tunda kana mutunta ni, ka tsaya mai magana ta karatu da kai.
Wato magana mu na ga ba za mu fahimci juna ba yadda ka ɗin nan gaskiya.
A'a, Wallahi in ka ga ba a fahimci juna ba, Sai dai idan ba ka so.
ka bambanta.
To bari ka ji, a ka'ida yanzu tunda mun samu a nan gurin.
Hadisin ka hada waye na bacinka a cikin wanda ya hada?
Na me? Da kai yanzu waye magabacinka?
Manzon.
Ai ka yadda duka hadisan nan ko? Kai waye magabacinka da ya hada, da yake hadawa? Waye magabacinka da ya karyata wannan hadisin, ya ce wata al'umma ya shafa bai shafe mu ba? Waye magabacinka?
Yana ne to a ɗauke ne kan tafiya, ka je inda ba sabis nake ga.
Eh.
Nake ga ina ɗauki. Salamu alaikum.
Eh, ina ji.
Yawwa, na ce gaskiya wannan inda har za ka haɗa wani hadisai, wallahi kai ina dole da bambanci, wallahi ba ɗaya bane, wannan ba dalila bane, tunda yadda aka tafi a wancan hadisai ko a cikin Riyadus Salihin ne, wallahi a inda ka fara shuruɗu guda uku da ya kawo din, kai sai da a ƙaunar shuruɗa uku, in ka duba sharadi na farko a ƙarƙashin sa.
A'a, ai shi ne na ce maka Yanzu ai ka faɗa ka ce kar a kawo maganan malamai inda hadisi abinda al-Imam an-Nawawi ya kawo a matsayin sharuɗan tuba magana ce ta malamai ko hadisin annabi ne?
Dakata. Jima, yawwa, ni mana jimana.
A'a, baka ban amsa ba.
Baka fahimce ni ba.
To ina jin ka.
Ce yawwa, na ce fa za in mu akwai hadisi sarihan, to maganan malamai kuma da ya saba wa hadisin ba za kaga mu a ke suna ba za karɓa ba. Amma idan bayani ne akan hadisin, karin bayani a karkashinta, wannan ba matsala.
A ka'ida idan aka samu nusus guda biyu, ɗaya ya ce abu zai yiwu, ɗaya ya ce abu ba zai yiwu ba, kamar laisa alaika hudahum, nassoshi guda biyu, ɗaya in ya nuna abu zai yiwu, ɗaya ya nuna abu ba zai yiwu ba, me ake yi?
Zauna.
Eh.
A bashi hanya ya tafi, wanda duk ai aiki da su.
Yawa, idan aka samu nassoshi guda biyu, ɗaya ya nuna zai yiwu, ɗaya ya nuna ba zai yiwu ba.
Kishiyoyin juna, to Da mafita, za a bashi mafita.
Me ake yi? A'a, me ya mafitar? Me ake yi?
Za a zauna a duba a yi shin wannan hadisin tun da tu ne guda biyu, za a duba wannan kamar misali to ka haɗa su. Hadisi na amwal, na cin dukiyar mutane.
A'a, yanzu tun da ka yadda, yanzu da ka yadda akwai hadisi yanzu da ya nuna cewa haƙƙin bayi.
Wanda ya mafi dukiyar Allah na yafewa shine rai, dan ga wani ya kashe mutum 100 an yafe mai.
Wannan ko ba shine istidlali ba.
A'a, ina fara baka ne ai me wajen dilala din?
Ba shi bane.
Eh?
Sai kaga Allah ya yafi abu ƙarami bai yafe ba.
Sai ya yafe me?
Ƙarami bai yafe ba.
Sai ya yafe me?
Wannan kuma ba wai shine zai sa gajiyawan. Dole abinda
Kace sai ya yafe me?
Na ce Allah zai iya yafi babban laifi matukan ba shirka bane in ya ga dama. Kuma ƙarami wannan ya ga dama sai gaba da yafi wannan. Don haka don rai tafi dukiya, sai ya kasance ya yafe dukiya.
A'a, ni yanzu ai ba wai dukiya nake magana ba kadai.
Rai ya yafe rai.
Shin idan an kashe mutum, wannan haƙƙi ne tsakanin Allah da bawa ko tsakanin bawan da ya kisa ne?
Tsakanin Allah ne da ba, tsakanin mutum ne da mutum.
Tsakanin mutum da mutum ko? To yanzu wannan abin da ya faru na haƙƙi tsakanin wannan da mutum 100 da ya kashe, an yafe ko ba a yafe ba?
Wannan ya tuba yana raye.
Yawwa, to ashe ka yadda cewa maganar dai da na faɗa yanzu kana nan kanta, bari ka ji.
Duba.
Abin da dai nake na faɗa ka tabbatar.
Bayani.
To.
Ka bari na yi bayani.
To na bari.
Yawwa, wannan da ya kashe 100, shi wannan rai ne ya kashe 100. Ya zo kuma ya tuba taubatan da su akan wani hanya ma Allah ya ɗauki ransa wannan. Ba dukiya bane.
A'a, yanzu ai ba maganan dukiya muke yi ba. Sawa'un dukiya, kai yanzu in na fahimce ka, kai yanzu idan na fahimce ka, ai Allah zai iya yafa haƙƙin wani idan kashe shi aka yi, amma idan dukiya ce ba zai yafe ba.
Wannan ji yafe wanda Allah ya yi ranar tashin kiyama, ka san akwai laifi ma akwai gefe.
A'a, ni yanzu ai baka ban amsa ba yanzu. Ka yadda cewa wanda ya kashe mutum 100 ɗin nan an yafe mai da ya tuba. Tambayar da nake so in maka a ƙarƙashin wannan hadisin.
Allah ya yafe gefensa. Ya yafe gefensa.
A ina a hadisin aka faɗa haka?
Ga wannan shi zai tabbatar mana cewa in da hakkin mutum ne sai an je gaban Allah, Allah ga dama sai ya yafe, amma sai
Yau wato aikin da ka yadda cewa idan hakkin mutum ne, idan an je lahira, idan Allah ya ga dama zai yafe. Tun da ka yadda da hadisai, da Allah ko za ka bani dama in ci gaba da karanto maka wasu hadisan?
Da ka bari bayani tukunna. Ni ina son
A aikin da ka ce ba za a ƙaryata hadisi ba, ba za a ƙaryata annabi ba. Yanzu dai a wannan hadisin dai ka yadda ga wani ya kashe mutum 100 kuma an yafe mai ba tare da kuma masu haƙƙin an tuntuɓe su sun yafe ko ba su yafe ba ko?
Allah ya yafe.
Na rantse da Allah ƙarya ne, a hadisin babu inda annabi ya faɗa haka. In kuma akwai inda annabi ya yi to gaskiya.
Abin da nuna maka shi ne wannan hadisi dukiyar mutane ne a duk inda kai shi haka ne.
Ba dukiyar mutane ba, rayukan mutane ya kashe.
Wallahi ba za mu gane juna da kai ba, wallahi ba za mu fahimci juna.
To yanzu abin da za a yi, idan ba za mu fahimci juna da kai ba ta wannan hanyar, idan ba za mu fahimci juna da kai ba ta wannan hanyar, Dan Allah ina gayyatar ka muƙabala da ya ka ji.
fahimci juna ba.
Idan ba za mu fahimci juna da kai ba ta wannan hanyar, kaga yau ɗin nan Lahadi.
Kace dalilan ka sako in sako, ni ba inda zan je.
Idan Allah ina gayyatar ka muƙabala yau ɗin nan, yau Lahadi, ina gayyatar ka muƙabala a Sha'ifan ko a shafin Riga ta TV.
Wa le le le, Allah ya sauke.
Dan Allah, tunda ba za mu fahimci, dan inda tattaunawa tana da tsari, Ina gayyatar ka muƙabala yau ɗin nan akan wannan matsalar.
babu babu. Babu babu.
To shikenan, tunda ba za ka iya ba, alhamdulillah. Kuma abin da na faɗa ka tabbatar da cewa ga mutum 100 an kashe kuma ka
hadisan manzo Allah, ka san ka ce hadisan Allah bai faɗa, manzo Allah bai faɗa ba.
To shi kenan, yanzu dai ina ƙaryata mutane sun ji, tunda ba za ka iya muƙabala ba.
Ni ka ba
Ka gane? A tunda ba za ka iya muƙabala ba, ba dama in ci gaba da magana da kai, sai an jima.